Wannan yana tambaya menene matsayin haraji a cikin musulunci wanda ake tarawa a gurin mutane yanzu daga a wurin hannun musulmi, wai ya matsayinsa yake a cikin musulunci?
Kun san al'ummar musulmi al'umma ce wadda Allah Ubangiji ya aza mata wasu lamura muhimmai, saboda haka ya shar'anta mata baitul mali inda za a tara dukiya saboda yin wasu lamura muhimmai a cikin rayuwar jama'a. A zamanin da ana samun baitul mali, baitul mali yakan samu dukiyarsa daga wurare da dama, daga zakka, daga ma'adinai, daga rikazi. Rikazi shine dukiyar da mutanen jahiliya suka binne, sai Allah ya kaddara wani musulmi ya samu, to ana fidda khumusi daga ciki ana ajiye a baitul mali. Ma'adinai kamar fetur, kamar wato azurfa, kamar zinariya, kamar dai duk wani abu wanda yake yana amfani, kamar ma'adini na kanwa, na gishiri, na kuza, duk dai wani abin da ake ce masa ma'adin, idan an samu wani abu a ciki, to abin da aka samu a ciki ɗin nan dole za a ajiye shi a baitul mali in gwamnati ne ta samu. In kuma wani ne samu a gonarsa zai fidda zakka ya sa ta a baitul mali, sauran nasa ne a bisa ka'idar shari'ar musulunci. Kuma ana yaƙi, a cikin yaƙi ana samun ganimomi ana ajiye su a baitul mali. Haka kuma duk wanda ya rasu bai bar magada ba, abin da ya bari ana samu ana ajiye shi wato a baitul mali. Saboda haka wato al'ummar musulmi a farkon lamarinta wadatacciyar al'umma ce, ba ta buƙatar ta karɓi wani abu a hannun mutane. Waɗanda ana karɓa wani abu daga hannunsu su ne waɗanda su ba musulmi ba, amma suna tarayyar musulmi, suna buƙatar kariya wurin musulmi. To na ana karɓar jizya daga hannunsu saboda a kare musu zamansu, a kare musu rayukansu da dukiyoyinsu. Dalili kenan da ake karɓar jizya daga hannun waɗannan mutane. Hujja kan wannan kuwa, domin akwai wata shekara da ayyukan Sayyidina Umar sun yawa, ya mayarwa wato Kiristoci irin jizyan da kuɗin da ya karɓa daga hannunsu, wanda yake shine matsayin haraji ko kuma tax na wannan zamani. Ya mayar musu ya ce, bana muna da abin da yake gabanmu, ba za mu iya mu kare ku ba, ku riƙe tukun sai na waiwaye ku. To saboda haka jizya ana karɓa wato saboda su zauna lafiya a ƙasar musulmi, saboda kuma in wani abu ya same su daga waje za su kare su daga wannan. To jizya ita ma masdari ne ko kuma source ne na samun wato abubuwa na baitul mali. To malamai sun ce idan aka kai baitul mali ya gaza fa, idan dukiya wadda aka tara a baitul mali ɗin nan ta gaza biyan bukatan mutane fa, ya halatta a karɓi wani abu a hannun musulmi a sa a cikin baitul mali ko a'a? Suka ce cikin ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah dai ba inda aka nuna za a karɓi wani abu a hannun musulmi wato ba da son su ba a sa shi cikin baitul mali. Sai dai al-masalih al-mursala. Menene dalilin masalih al-mursala? Abu ne wanda yake a farko a bisa tashri'i, wato a farin fari ko kuma a farkon fari ba a fara shi ba, amma idan ba a yi shi ba wani mummunan abu zai zo ya faru. Saboda haka mai wato shari'a zai iya ya shar'anta wa al'umma yadda za a yi abin da za a kare ko kuma a tare wannan sharri da zai zo. Saboda haka suka ce ana iya karɓar jizya ko kuma a karɓi wani abu a hannun musulmi, ba jizya ba dai, ana iya karɓar wani abu wanda ya kamaci wato haraj, abin da ake ce masa haraj, a karɓa daga hannun mutane a sa shi a baitul mali. To idan wato al'umma a halin da yanzu muke ciki, idan baitul mali ko kuma in ce treasury na government ya kasa yin abin da jama'a suna bukatarsa, kamar asibitoci, kamar hanyoyi, wayannan abubuwa duk sun zama abubuwa ne waɗanda dole mutane ba za su iya su rayu ba tare da su ba a wannan zamanin da muke ciki. Kuma tsaron ƙasa, in abin ya buƙaci wato saboda irin waɗannan abubuwa a nemi wani abu a hannun mutane su biya, to ya halatta musulmi su biya, kuma saura Waɗanda suka karɓi waɗannan dukiyoyi su sarrafar da su yadda ya kamata. Idan sun yi zalunci a ciki, to Allah na nan zai kama su. Idan kuma sun yi su daidai kamar yadda Allah ya faɗa, to kaga ba su aikata laifi ba wajen neman taimako a wurin musulmi ko kuma neman haraji a wurin musulmi. In ka karanta tarihin musulmi a cikin yaƙe-yaƙen da aka yi tun daga farkon yaƙe-yaƙe a can Arabia, a Sham, Iraq, har ka kawo Andalus, har ka kawo wato Andalusiya ko kuma arewacin Afirka, duk in ka duba tarihin waɗannan yaƙe-yaƙe, akwai lokutan da aka buƙaci mutane su ba da taimako. Saboda haka ina ce maka wannan kuɗi ya halatta a karɓa, amma da kwai sharuɗa. Mutum ba a karɓa sau biyu a hannunsa, wato a lokaci guda, ba za a karɓi abin da ya fi ƙarfinsa ba daga gare shi. To, wayannan duka suna nan. Bari in ƙara maka ma wani abu akan wannan. Kuma duk wani dukiya wanda aka tara ba na gaskiya ba, na haram, mahallin ta baitul mali ne. Kaga, saboda haka da musulmi a yanzu suna da zuciya, sun tara dukkan dukiyoyin zakka suka sa a baitul mali. Idan kuma suka samu kuɗaɗe na interest na bank, ba za su bar wa banki ba. Idan sun karɓa, za su sa shi cikin treasury, wato na baitul mali musulmi, da lamarin musulmi ya gyaru fiye da yadda muke a yanzu. Amma irin waɗannan abubuwa duk ba za su inganta ba sai in an samu abubuwa muhimmai, wato guda biyu: gaskiya da kuma adalci. To gaskiya da adalci ba a samu su sai tare da wato ƙiyada tabbatacce, wato leadership a cikin wato society din, ko kuma ce cikin jama'a, al'umma din gaba ɗaya. To idan an samu wannan, kaga an samu nasara. Saboda haka ina fata mai tambaya zai gamsu da wannan. Wannan ana ce masa, wato ya tabbata da abin da ake ce masa cikin usulul fiqh al-masalihul mursala.